Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka, idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mustapha ya ci gaba da cewa, wallahi ina rantsuwa da girman Ubangiji, a duk ƙarshen watan duniya har na ƙara zamana a Saudiya akwai kuɗaɗen da nake aikawa tare da saƙonni ga mahaifana da ku Safiya ta hannun wani abokin ƙanin mahaifin Amadu. Kin ga ko ya za in yi tunanin wani abu, amma abun mamaki babu ko sisi da ya kawo tsawon shekarun nan. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Ma'ai wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairin Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Idan kin ga da yadda nake haɗa kuɗin nan, zaki mamaki tallafin da muke samu na scholarship, in hana cikina, in hana bakina, in ƙunzuge don in tallafa wa iyayena. Amma kuma wani saboda rashin tsoron Allah ya take ya kuma san yanayin da iyayenka suke ciki. Amadu ya ji ciwon haka, ya so a tayar da maganar, na ce ya je shi da mahaliccinsa a bar maganar. Ya jinjina kai, wallahi shi yasa nake daɗa ganin ƙimar Fatima a wannan lokacin. Domin kam ta taimaka min matuƙa. Mahaifinta ya yi ɗawainiya da ni sosai, shi ne ma ya tsaya tsayin daka har na samu damar yin digiri na biyu wato masters. Idan Allah ya yi maka ni'ima sai ka gode masa, shi ne cikar bawa. Amma ban da haka da sai in ce ina ma ban je ƙaro karatun nan ba, na tsaya na tallafi mahaifana da innata. Har yau ina tunano da yanayin da muka yi sallama da inna, ashe rayuwar kenan. Mustapha kawai sai ya sa kuka, Allah ya ji kan inna da babana. Nana ma kukan take, Mustapha ya fama mata wani irin miki, mikin da sai dai a yi haƙuri a kau da kai daga dubansa. Kamar shekara 5 da suka gabata, Nana da yaranta har uku, Habiba Walida kenan. Khadija ana kiranta da Kubura, ita kuma sunan mahaifiyar Mustapha ne, sai kuma ɗan ƙaramin shi kuma watanninsa 7 wanda ya ci sunan marigayi Muhammad, ana kiran shi da sunan shi. Mustapha ne ya nuna son hakan. Fati ita ma ta samu ƙaruwar bebi, an saka mata Aisha, ita ma sunan mahaifiyar Fatin ne. Sai kuma tsawon cikin da take da shi yau ko gobe. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ke wanzuwa a tsakaninsu game da fahimtar juna. Aisha da Nazifi ma tuni an yi auren su. Bikin 'yan boko mai kyau da tsari cikin koyi da tarbiyyar Islama. Khadija ma ta haihu tana da yaranta huɗu. A yanzu haka kuma ana gab da bikin Nafi'u da amaryarsa kanwar Ahmadu abokin Mustapha. Nana ta ci gaba da aiki tare da ƙwazo, har ma tana karɓar albashi tare da ci gaba da karatun babbar diploma wato HND. Kuma duk a ɓangaren education. Burin ma'auratan su haɓaka addinin Allah, su ba da tasu gudunmuwar da sanin da Allah ya ba su. Cikin dare naƙuda ta kama Fati, haihuwa ta cije, suka yi ƙoƙarin tafiya asibiti. Nana kam sai kuka take, ko shi Mustapha kukan ne bai yi ba saboda ganin halin da Fati take ciki cikin azabar ciwo. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Suka isa asibitin, nan da nan aka yi ɗakin haihuwa da ita. Amma ina, kafin wani lokaci Fati ta amsa kiran mahaliccinta tare da yaron cikinta, ko haihuwar Allah bai nufa ta yi ba. Nana ta zube ƙasa sumammiya, Mustapha ma haka, shikenan tamkar ma ya fita daga hayyacinsa. Amadu ne ya ƙarfin halin sanar da 'yan uwa da abokanan arziki, kankace mai gida ya ɗinke da al'ummar musulmi. Kama daga Maiduguri da na Kanon Dabo, Fati mai kyawun mu'amala, kowa sai yabo da san barka daga kowane ɓangare. A haka har aka ƙara makokinta, aka bar Mustapha da Nana da alhininta. Nana ta kurkurce, Mustapha ma haka. Sun sani kuka ga mamaci ba shi da amfani, amma sun kasa daura hakan, lamarin ba na wasa ba ne ba. Nana har ta dawo ita ce take lallashin Mustapha. Ya dube ta, Aisha diyar Fati ta ƙarshe ta rungume a jikinsa. Dole in yi kuka Safiya, na yi babban rashi. Fatima ta ƙaunace ni, ta so ni domin zatin Allah, duk da cewa ni ban kai matsayin da zan so ta ba. Amma ta zaɓe ni cikin dubban masoyanta. Hakika Fatima ta kasance mai kyautata min gami da yi min biyayya. Bata taɓa yi min kuskure ba face cikin rashin sani. Yarinya ce mai riko da addini da kuma sanin ya kamata. Tunaninta, basirarta, natsuwarta ya zarta shekarunta. Karatu ne ya haɗo mu da Fati, amma ni na san ƙanƙanuwar yarinya ce mai tarin natsuwa. Ta hidimta min da yawa, hakika ta kyautata min.
A halin samu nake ko rashi duk ta jure. Bata taɓa duban abin da hannuna ke ƙoƙarin in mata ba. Ya ko ba zan yi kukan rashin Fatima ba, Allah dai ya ji ƙanta da rahama. Fati tun tana nuna damuwarta a fuskarta har ma ta haƙura, wata rana har ma take ce mata, Safiya, ki bar jin zafin Mustapha akan haka, ina lura da yanayinki. Har ga Allah na yi amannar ba laifin shi ba ne ba. Fifikon son ne ya bambanta Mustapha yake ƙoƙarin gwada adalci, amma duk inda Fati take a wajen shi bata ko kama kafar Safiya ba. Nana ta hana ta ga faɗin haka, Fati ta nuna ai gaskiya ɗaya ce babu ja cikin maganarta. Nana ta shiga alkunyarta har ma ta ɗan ja da baya da lamarin Mustapha, inda saɓanin da ya shiga tsakaninsu da Fati bai wuce wannan ba. Ran Fati ya ɓaci har ma ta haƙura ta saki, ya za ta yi, Fati ta daban ce, akwai tarin baiwa tare da ita. Nana ta dawo daga wannan tunanin ta shiga lallashin Mustapha da kyawawan lafuzza gami da nuse shi faɗar Allah da manzansa a wurare da dama cikin littafi guda biyu, Alƙur'ani da Hadis. Mustapha mai ƙarfin imani ne, don haka yi haƙuri ya tawakkali ya mai da lamuransa ga Ubangiji tare da neman afuwar shi a bisa shishigin da ya masa. Baiwarsa ce, yana da iko a kanta domin shi ya halicce shi kuma shi ya halicce ta, ya kuma fi shi ƙaunarta. Tsakaninsa da Fati sai addu'a, ko ita kanta Nana ta ɗau wannan matsayin. Iyaye, ‘yan uwa da abokanan arziki ma duk haka. Fati sai san barka ta samu kyakkyawan yabo gami da binta da kyakkyawar tsaraba mafi girman kyawu, wato addu'a. Nana ta riƙe yaranta da gaskiya tamkar Walida da Kubra da kuma Little Muhammad. Ko a tsakaninta da mai sunan sai dai su addu'a. Iyaye da ma duk wani mumini mai numfashi ko kuma wanda ya riga mu gidan gaskiya. Ta dube shi da yanayi na karaya. Don girman Allah ka bar ni in je in duba bawan Allah nan. Ya Mustapha, ban san ka da haka ba. Ya datse ta. Duk zuwan da muka yi bai wadatar ba Safiya? Ta ce na sani ka je, gwaggwama ta je, baffa ma haka. Jama'a da dama ta ɓangare na duk kuma na gode. Ina alfahari da hakan. Saura da me? Ka ƙarasa cika ladanka yaya Mustapha. Ya kau da kai. Nana, kina son tilasta na abin da bana ra'ayi. Shi kenan, ran da Allah ya sa kika je Kano ki je ki duba shi. Ta farin ciki sai kawai ta kansa cikin murna. Au, dan zaki je duba tsohon mijinki shine kike min wannan murnai? Te raurau, haba ya Mustapha. Ke da wasa nake maki. Nana da Mustapha na har abada ne. A wani zuwa da suka yi Kano ta je domin duba jikin Abdulnasir, yana jinya a ɗakin mahaifiyar shi. Nana ta firgita da yanayin da ta gan shi, baki ɗaya ɓarin jikin shi a shanye yake. Baya ko iya motsa ɓangaren, ya samu matsala ta mutuwar ɓarin jiki wato paralyze saboda gazawar jini a ɓangaren. Nana ta duka hawaye na zubo mata. Ko da ta san yana cikin jinya bata san ciwon ya tsananta haka ba. Iko sai Allah, kuɗi sun gaza aiki a gurin Nasir. Hatimin na Nasara ya kasa tasiri a wannan karan. Ashe ba kowace matsala kuɗi suke sharewa ba. Cikin sarƙewar murya ya ce, Safiya, kin ga inda na koma ko? Lamarin Ubangiji babu yadda za ka yi da ikonsa. Farar ɗaya ciwo babu zato babu tsammani, haƙiƙa bawa ba a bakin komai yake ba Safiya. Ki haƙuri da laifukan da na yi miki. Ki min afuwa, ban kwanan kenan a tsakaninmu. Kan tana ƙasa, haƙiƙa za ka tashi da yardar Allah. Ai ita cuta ba mutuwa ba ce ba, takan zame wa bawa kafara. Ya kaɗa kai, Allah ya sa haka Safiya. Laifi kan an yi shi sai dai neman rahamar Ubangiji. Nana ta duka tana gaida mahaifiyarsa lokacin da ta shigo tana ɗaki tana lazimi. Inda matar takan burke ta kenan, akwai addini. Bata gane ta ba sai da Nasir ya mata bayani. Kawai ta zube a ƙasa tana matsar ƙwalla. Safiya, ki gafarce ni, haƙiƙa mun cutar da ke. Mun zalunce ki, mun aibata ki. Mun ɗora miki karan tsana babu laifin tsaye bare na zaune. Saboda kawai wata aƙida. Ki gafarce ni Safiya, ki gafarce ni. Kin ji ƴata? Baki da wani laifi a gare mu face mu da muka saba miki. Nana ta ce ba komai Hajiya, ai shi bawa mai kuskure ne, Allah ya gafarce mu baki ɗayan mu. Hajiya ta ƙara matsa ƙwalla ta ce, hakika Nasiru an zalunce ka, an raba ka da yarinyar kirki, waɗanda na riƙa su ne wasu a guna. Yau ga abin da suka yi mana. Babu dubiya da zuri'ar da ke tsakani. Kowacce ta nuna gazawarta, ta yi ficewarta, ba ta iya aikin jinya ba.
Wannan butulci na ɗan adam, ko darajar yara ba a duba ba. Yara duk an bi an tarwatsa su a dangi. Ƙarfina ya ƙare, ba na iya ɗawainiyarsu, waɗanda suke ingiza min kuma kowacce ta noƙe. Gararin gabanta ma ya ishe ta. Haƙiƙa na yi maka sakayyar da babu ruwa Nasir, na kuma yi wa kaina, na raba ka da yarinyar kirki da ta san darajar ɗan adam. Bana ji idan ita ce za ta yi maka haka. Abdulnasir ya shiru kan shi na ƙasa, lamarin na yi mashi suya a duk lokacin da ya tunano butulci ba wani abu ba ne a gurin ɗan adam. Kamar yadda ya nuna kulawar shi ga Suhaila amma ta guje shi. Wane irin kyautatawa ne bai yi mata ba? Ko da yake lamarinta bai cika yi masa ciwo ba, don ita kai tsaye ta bayyana ra'ayinta na ya sahale mata. Saɓanin Samina da ya fuskanci gashi kuma daga gare ta, ba ta kulawa da shi ko kaɗan, sai wulaƙanci da nuna gajiyawarta ƙarara gudun kada a zage ta, ta kasa ɗaukan matakin da Suhaila ta ɗauka. Da kansa dai ya sawwaƙe mata, baya taɓa zama cikin ƙasƙanci. Shikenan ya dawo ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa, yana ji yana gani aka tarwatsa yaransa gurin 'yan uwan shi domin babu wacce ta kula da yaron da ta bari. Ta datse shi a daidai lokacin da ta ce, kai haƙuri Abban Khalil, shi komai mai wucewa ne, duk abin da bawa ya shuka ai ya fi kowa sani. Khalil ya shigo, dawowarsa kenan daga makaranta. Ya zama ɗan saurayi mai kyawu ga nagarta da kyawawan ɗabi'a. Ya dubi mahaifiyar shi yana murmushi. Ta kai kai ƙasa saboda alkunya, saboda rashin adalci aka yanke zumunci tsakaninta da gudan jininta. Gaskiya an zalunce ta, haƙiƙa bawan da ka zalunta Allah yakan gaggauta saka masa. Mahaƙurci wataran mai wadatuwa ne. Wannan kalma ta soma tasiri a gare ta. Zaman lafiya da salama ke wanzuwa tsakaninta da mai gidanta, ga yaransu duk suna tattalinsu tare da ƙoƙarin ɗora su sahihiyar hanya. Mustapha ya kai wani matsayi na riƙe shugabantar jami'ar Musulunci tare da haɗa gudunmuwa mai yawa. Rufin asiri na Allah dai an same shi. Ba za a ce sun tara kuɗi na fitar hankali ba. Nana Safiya dai tana aikin koyarwa wato lecturer a dai jami'ar ta Musulunci, tana ɗaukar darasin da ya shafi addini. Khadija kam ta zama ƙwararriyar likita mai ba da gudunmuwa ga 'yan uwa musulmai musamman raunana. Saboda zatin Allah ba don burin tara wani abin duniya ba. Ko a cikinsu dama Khadija ta fita zakka a wannan fannin, tana da tausayi da jin ƙai. Har ba ta taɓa mancewa da uƙubar da suka shiga a baya. Talauci kam sun ɗanɗana shi. Mai gidanta yana samun ci gaba a ɓangaren aikin shi. Aisha kam ta zama ƙwararriyar mai nazarin ƙasa wato geographer. Tana taimakawa ta fannoni da dama musamman ɓangaren abin da ya shafi lamarin addini. Bare nazifinta wato pilot, matuƙin jirgin sama mai aƙida ta Islama. Babu wani rawar kai ko sharholiya a tare da shi. Shi ma Nafi'u ya fice a nashi fannin, ya zama cikakken mai kariya wato lauya. Har ma ya angwance da amaryar shi ‘yar uwar Amadu tare da samun zuri'a. Habibu ma ba a magana, ya zama ma'aikacin banki mai riko da amana, balle fa 'yan mazan jiya matashin soja mai tarin ƙwazo da ƙoƙarin kare 'yancinsu da addininsa. Allah ya cika burin Alƙasim, ya kai har muƙamin mejo. Fata na gari lamiri, ka yi tsinkaye mai kyau sai ka ga Allah ya agaje ka. Dukkaninsu sukan yi tsayin daka wajen tafiyar da al'amuran da kuma buƙatun mahaifansu da ma duk wanda ya dace a taimaka mawa wato mabuƙaci. Malam Ahmadu daman tuni ya bar aiki saboda girma da kuma cewa lokaci ya yi da ya dace ya ci gajiyar zuri'ar da Allah ya bashi. Musamman da yake masu jin ƙai ne, babu abin da ke wanzuwa a tsakaninsa da mai ɗakin sa Gwaggo face zaman lafiya, wadata gami da kwanciyar hankali. Gwargwadon hali Allah ya hore, har ma su ne masu ɗauka su ba wani. Shi daman bawa na ƙwarai baya taɓa fitar da rai daga rahamar Ubangiji. Komai tsaurin yanayin da ya tsinci kanshi, musamman cewa idan ka haifa ka kuma tarbiyyantar yadda ya dace, wata rana yaran sukan zamo masu tarin albarka, wani ma ya amfane su ba kai ba. Irin dai yadda ta kasance da zuri'ar Malam Ahmadu da maƙwabcinsa marigayi Malam Abubakar. Lamarin da ban mamaki, ko da yake babu mamaki cikin lamarin Ubangiji. Attajiri Alhaji Lawal komai ya ƙare ya gushe.
Ya ƙone ƙurmus, abin kamar hau, babu mulki, babu tarin nairar da yake tunƙaho. A maimakon ta har ma aka kasa aikata alkhairi. Idan har ta gushe, bawa bashi da dabara, fatan dai ya iya kyautata lamuransa ga Ubangijinsa. Baby tuni ta arce ta ce ba ta iya zaman talauci, ita kam Hajiya Mami da zaman ya kama dole saboda tarin zuri'a haka ta haƙuri ta zauna. Yo ina za ka kai kanta da waɗannan yaran? Daman iyayenta ba mawadata ba ne ba. Bata kuma kyautata ma iyayen nata ba, bata taimaka masu ba, balle kuma sauran 'yan uwa, kowa kuka yake da ita saboda rashin alkhairinta sanda take cikin wadata. Ga yara duk ba tarbiyya, su ne asalin karya ƙashin bayan dukiyar mahaifinsu ta hanyar ashararanci, duk a haka dukiyar ta ƙare. Daga mai bin mata sai wanda yake ɗauke-ɗauke, sai kuma wanda ƙwaƙwalwarsa ta so zarewa saboda shaye-shayen muggan ƙwayoyi. Laifuka barkatai cikin zuri'ar attajiri Lawal da ya ƙanƙame dukiyarsa daga shi sai 'ya'yansa. Allah ma ya taimaka da ba a samu shahararren ɗan fashi ba. Ciwon da ya zamo shine sanadin mutuwar ɗan uwansa, wato kidney stone, shi kuma ya sarƙe shi, ciwo mai tarin jan kuɗi. Babu kuɗi sun ƙone, ba a kuma aikata alkhairi ba balle a sa ran taimaka mashi. Waɗanda suka ci dukiyar nashi, masu kuɗi irinsa da kuma 'yan gani kashe mun fage na siyasa, duk sun guje shi. Ai daman wanda ya ƙi sharan masallaci wata rana ya share kasuwa. Ko shi Malam Iran matsaloli barkatai ya bi ya susuce ya rikice ya zama tsohon dole, har ma shi Lawal dai ya fi kyan gani. Duk da lalurar da yake ciki, Iro ga faɗa faɗan nan da ya zamto ɗabi'arsa, ya sa yara suka maida shi ma kamar zautacce. Yau gare ka gobe ga wani, ni'imar Allah kewaye take. Lamarin duk ya jagule wa Lami, mai doki ne ya koma kuturu. Ko da yake daman tuni mai gidanta ya rasu, don haka matsaloli suka yawaita. Ko a cikin 'ya'yanta babu wanda za ta tunkara, don babu sana'ar yi sai kame-kame kawai. Karon farko Lami ta ɗanɗani ɗumin talauci a lokacin da marasa wadatar a baya suke cikin tsananin wadata a wannan karan. Allah mai yadda ya so. Yau gare ka gobe ga wani, ni'imar Allah kewaye take. Da bawa ya gane haka da bai kasa tallafa wa ɗan uwan shi ba, tunda ya san ni'imar ba mai ɗorewa ba ce. Ta iya yiwuwa wanda ka tallafa mawa wata rana shi zai tallafe ka. Ko da yake yana da kyau a tsarkake zuciya, a yi ayyuka domin Allah. Nana da Mustapha a katafaren falonsu na Katsina cikin anguwar Turawa wato GRA, katafaren gida ne mallakin Dr. Mustapha Ahmad Muhammad. Kan tana ƙasa bata ko son duban su. Haka nan abin yana tuna mata da wasu al'amura da suka gabata. Ƙanwar mahaifinta ta ci gaba da bayani. Shi ko Iro ya gama ɗimauta da yanayin gidan da kuma daular da suke cikin ta, wai zuri'a Habu ce a ciki. Ah, lallai kan kaɗan daga cikin ikon Allah, zuri'a Habu da ake masu ƙawance da talauci. Inna Lami ta ci gaba da bayani, haƙiƙa ba mu riƙi zumuncin Allah yadda ya kamata ba. Mun tozarta Abubakar, mun tozarta zuri'arsa. Sakamakonmu yana gurin Ubangiji, domin zumunci abu ne mai kyau. Allah ya sani na yi nadamar abin da muka aikata muku, saboda haka muka zo ni da ɗan uwana domin neman afuwarku. Ke ce babba, don haka muka fara ta ɓangaren ki. Idan har kin yafe mana, ‘yan uwanki masu biyayya ne a gare ki, zuri'ar Habu, tarbiyya kam sai dai mu ce Allah ya san barka. Nana ta ƙara saddar da kai, sai kawai ta ji hawaye na zubo mata. A duniya bata taɓa tunanin akwai wata rana da za ta dubi 'yan uwan mahaifinta da kyawun duba ba. Sam sun ƙuntata masu, sun baƙanta masu, sun tozarta ɗan uwansu. Ana ji ana gani ciwo ya kashe mahaifinta, suna da halin taimakon amma suka gaza. Kuka ne ya ci ƙarfinta, sai kawai ta miƙe ta bar falon. Shi kansa Mustapha zuciyar tana mashi wani irin suya, akwai rashin jin ƙai da ya taɓa gani irin na 'yan uwan Malam Abubakar. Amma duk da hakan ya ƙoƙarin tausasa zuciyar shi, ba don komai ba sai sakayyar da Allah ya yi masu. Sun kasance cikin ƙunci a baya, amma kuma Allah ya yaye masu har ma suka kasance masu tallafa masu. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da Atika birnin kaki maku fatan alkhairi.